Hangen Dala, hangen Dala, ba shiga birni ba.
Kira ga mahukunta wanda suke kan madafan iko, ko sun sauka, ko kayi gwamna ko kayi sanata, don Allah a dinga biyan bashi.
Shi mai girma kwamanda ba da rigima ba da fitina yake neman girma ko yake neman ɗaukaka ko kuma yake neman duk abin da yake nema a gurin manya ba.
Duk abin da muke da buƙata da kake gani a gurin al'ummar Kano su sun sani.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ce yanzu haka akwai ƙorafe-ƙorafe 600 wanda ke gaban kotu da ke da alaƙa da zaɓen fidda gwanin jam'iyyu. Yayin wani taron ƙara wa juna sani, shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu ya ce daga makonni biyun da suka gabata an samu ƙarin ƙorafe-ƙorafe sama da 500 wanda ke da jibi da zaɓukan cikin gidan jam'iyyu. Irin wannan dai ana ganin ita ce ta baya hatta a jihar Zamfara, inda a wannan rana wata babbar kotun tarayya ta rusa zaɓen cikin gidan jam'iyyar PDP tare da faɗin yanzu haka PDP ba ta da ɗan takarar gwamna a jihar ta Zamfara. Yayin yanke hukunci, mai shari'a Aminu Baffa Aliyu ya ce duba da yadda kotun ta gamsu da kwararan hujjojin da aka gabatar mata, ta rusa wancan zaɓe, kuma jam'iyyar PDP ba ta da ɗan takarar gwamna la'akari da sabuwar dokar zaɓe. Idan za a iya tunawa dai, bayan gudanar da zaɓen cikin gidan jam'iyyar PDP Zamfaran ne wasu daga cikin 'yan takarar biyu suka garzaya gaban kuliya tare da buƙatar rusa shi sakamakon yadda suka ce an sauka daga layin doka yayin gudanar da wancan zaɓe. Sai dai kuma hakan na zuwa ne a gabar da a nan Kano jam'iyyar APC ke cewa ta kammala ɗinke dukkanin wata baraka domin dai kai labari a shekara ta 2023. Bayan gudanar da wani zama dai kamar yadda jam'iyyar ta bayyana, yanzu haka dai wancan rikici da ke tsakanin shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai Honorable Alhassan Ado Doguwa da mataimakin ɗan takarar gwamnan Kano Honorable Murtala Sule Garo an cimma matsaya. To amma duk da wancan batu, wasu 'yan jam'iyyar na cewa ta ƙasa fa kawai na ƙasa, domin kuwa Usman Shukurani Mamman Wudil ya shigo da faɗin ya zama wajibi su kare gwaninsu Honorable Murtala Sule Garo.
Ina godiya da yabo ga jinjina ga mai girma jagoran mu ɗan takarar mataimakin gwamnan jihar Kano Alhaji Dr. Murtala Sule Galadima Garo bisa tiritiri da ɗawainiya da ike da 'ya'yan jam'iyyar APC. Sannan kuma kai mai neman kakaki ka sani ka ce sai mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya mai da kowa ɗa kamar yadda ya mai da Alhaji Dr. Murtala Sule Galadima Garo ɗa. To ka sani ai mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano ba a taɓa gwamna adali a jihar Kano kamar sa ba. Kuma sannan shi mai girma gwamna ya ɗauki duk 'ya'yan jihar Kano tun daga kan masu mulki har marasa mulki, 'yan jam'iyyar APC har wanda ba 'yan jam'iyyar APC ba, ya ɗauke su a matsayin 'ya'ya. Amma ka sani ko a gida idan mutum ya haifi 'ya'ya, in ya kyalla ya kyalla a cikin 'ya'yan nan nasa ya hango wani guda ɗaya tilo wanda ifi mai biyayya yake da haƙuri ifi mar abin da yake so, to dole wannan uba ifi ji ya fi son wannan ɗa a cikin 'ya'yansa. Don haka ka sani shi mai girma kwamanda ba da rigima ba da fitina yake neman girma ko yake neman ɗaukaka ko kuma yake neman duk abin da yake nema a gurin manya ba. Ina mutunta kowa, ina kuma haƙuri da duk wanda Allah ya haɗa shi zama da shi. Wannan dalili na haƙurin mai girma da Murtala Sule Galadima Garo da biyayyarsa ta sa mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano Allah ya haɗa ƙaunar su. Ina so in yaba wa mai girma kwamishinan sufuri da gidaje na jihar Kano Honorable Alhaji Sale Kausano Wudil bisa ƙoƙari da tiritiri da ɗawainiya da yake da al'umma yayin jam'iyyar APC na yankin Kano ta Kudu da faɗin jihar Kano baki ɗaya, wanda kullum ta Allah ina zaune a gidansa ina sauraron mutane. Haka in ka je ofis ɗinsa mutane, haka kan hanya, ba abin da za mu ce ba sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. In Allah ya tabbatar mana da mai girma zababben gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakinsa Alhaji Dr. Murtala Sule Galadima Garo, Allah ya kawo mana matsayin da yafi wanda yake.
Sai da kuma kalaman Usman Shukuran Wudil na zuwa ne a gabar da mataimaki na musamman ga Honorable Alhassan Ado Doguwa, wato Awwal Alisufi, ke godiya ga wancan wakilci bisa irin ayyukan da aka gudanar a yankin Tudun Wada da Doguwa.
Shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan ya samar da ajujuwa da makarantu, ya samar da ruwan sha a yankunan ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa. Sardaunan Rano bai tsaya a wai iya samar da makarantu da ruwan sha kaɗai ba, ya samar da asibitoci a yankin ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa. Haka ya samar da hanyoyi a yankunan ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa. Ba ma iya nan ba, a yanzu haka a cikin mazaɓa ƙwaya ɗaya, wato mazaɓar Yasa, shugaban masu rinjayen wato Right Honorable Alhassan Ado Doguwa Sardaunan Rano OON a garin Jeli ya samar da ajujuwa guda biyu da kuma banɗaki da kuma ofishin malami. Haka zalika a garin Damaga da Kyangyaran da Dogon Kawo duk ana gudanar da irin waɗannan ayyuka na samar da ajujuwan makarantu. Wannan fa mazaɓa ce ƙwaya ɗaya ake waɗannan gine-ginen a ciki, ba wai mazaɓu ne gaba ɗayansu ba. A dai wannan mazaɓa ta Riyasa, wadda kuma ita ce mazaɓar da a bakin titin garin ma kafin ka ƙarasa daidai wajen masu kifi kusa da su akwai makaranta, nan ma shugaban masu rinjayen Right Honorable Alhassan Ado Doguwa Sardaunan Rano OON ya samar da ajin makaranta. Ajin makarantar shine aka sa masa suna Dr. Hafsat Abdullahi Umar Ganduje. Waɗannan ba wai iya waɗannan ayyukan ne kaɗai nasa za mu iya faɗa.
Mataimaki na musamman kan harkokin yaɗa labarai kenan ga Honorable Alhassan Ado Doguwa, Awwal Ali Sufi. Sai dai kuma tun gabanin wannan rana an jiyo su ma kansu masu ruwa da tsakin APC Kano sun gudanar da wata ganawa wadda a ciki aka ji ɗan takarar gwamnan Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na ci gaba da faɗin ba za su lamunci ƙara tayar da hargitsi a tsakar gidan jam'iyyar APC Kano ba.
Wajibinmu ne abin da zai kawo zaman lafiya a cikinmu, saboda kowa ya ji daɗin mulkin da za a yi bi izinin layin Allah ya bamu, mu haɗa kanmu, mu daina yin abubuwan da muke yi. Muna gani kuma muna ji, amma na gaya maka mai girma gwamna, za mu fara rubuta sunaye kuma za mu fara faɗa, don ba wanda zai iya mana wani abu banda Allah. Saboda haka ina kira mu tsarkake zuciyarmu, mu wallahi tuni mun tsarkake zuciyarmu kuma Allah ya gani. Mu yi al'amari na tsakani da Allah, a zo a yi tafiyan nan ka'in da na'in. In Allah ya bamu bi iznillahi abin da muke roƙonsa, kamar yadda na gaya muku tun daga ranar da mai girma gwamna ya shaide ni, wallahi wannan shaida ta fi mun kujerar. Kuma wanda muke samu a wurin mutane, mutane ke gaya mana duk inda muka je tafiyan mu na karbuwa, ana faɗa ana cewa mutanen kirki ne, an tsayar da mutanen kirki a ko ina. To me kake so? Ba za mu yadda wannan shaidar da yardar Allah ta gushe mana ba. Kuma mun gaya Allah, Allah ya sani da mu rasa wannan shaidar, wallahi tallahi gwara kada.
Ɗan takarar gwamnan Kano kenan a jam'iyyar APC Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Wala Allah kuma hakan ce ta sanya Abdulrahman Lamuna a koke ke cewa zaɓin Nasiru Yusuf Gawunan shine mafita ga al'ummar Kanawa, musamman idan aka yi la'akari da jajircewar wasu jagororin APC ƙaramar hukumar Gwale.
Duk inda ka zaga magana Gawuna ake, magana jam'iyyar APC ake. Kawo ko a haka dole ne mu gode wa Allah. Yanda a yanzu idan ka zaga local government by local government, yanzu misali ka ɗauko Gwale, ka je ka tambaya kai zagayen kuturin kana ko maganar APC ake, saboda irin taimakon mutane da ake yi. Yanzu ka ɗauki Dr. Naziru Jattiya Saidi wanda muke sa mai rai in Allah ya da sai ya zama famanan sakatare, saboda irin mutanen da ya taimaka. Yanzu ka je ka tambayi ɗalibai, ba faɗan jam'iyyar sa bane ba zai je da gudunmuwa a taimake shi harkar ilimi, Naziru Dattiya Saidi ya taimake shi. Maganar gidan haya, Naziru Dattiya Saidi ya taimake shi. Maganar buƙatar abinci, Naziru Dattiya Saidi ya taimake shi. Kaga irin wannan ake. Yanzu ka ɗauki shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas, ka je ka zauna, ka je ka tambaya kullum banda masu kayan gwarin nan, yadda idan kayan gwari ya rube sai su dawo gurin Abdullahi Abbas ya karɓe su.
Amma misali wannan taimako da kace ana ta yi, watakil a baya duk ba a je sai da lokacin buƙata ya matso, watakil ana hango matsala da za a tunkara.
Malam, a jihar Kano idan kai maganar Naziru Dattiya sai dai a maganar ilimi, wallahi an sha fatiya, saboda yana ɗaya daga cikin mutumin da ya kawo harkar ci gaba a jihar Kano. Na gaya maka, kai ba dan jihar Kano ba, ko a wata state kake, idan kai maganar Naziru Dattiya sai dai mutumin nan ana maka maganar fa yanzu Musa rai ma muke in Allah ya da nan gaba sai ya zama professor.
Batu ake na cewar jam'iyyar ta APC ana zargin ta ƙasar kasuwanci a jihar Kano. Ba ka ganin cewar 'yan kasuwa za su kawo muku ƙalubale a
jihar Kano? Ba a taɓa samun ci gaba ba. Ina gaya maka, gwamnan da ya taimaki mutane ya aiki a ƙasa, ka gani ka taka ka ji malam, banda Dr. Abdullahi Umar Ganduje, dan Allah ka je kai zagayen kuturin Kanawa a jihar Kano magana sa.
Abdurrahman Lamuna a koke kenan, ko da dai Sunusi a wuci gwamma na cewa Gabanin zuwan 2023 suna da wani jan hankali ga mahukunta.
Kira ga mahukunta wanda suke kan madafan iko, ko sun sauka ko kayi gwamna ko kayi sanata, don Allah a dinga biyan bashi, domin kaga bashin nan fa bayan na kuɗaɗe akwai na motoci, har da na motocin asibiti, wanda kaga ya kamata a cikin Allah nabi a dinga biyan bashi, saboda ba ma son nan gaba mai kaya ya waiwayi kayansa a zo a ji. Shi yasa muka zo mu dan tuna saboda waɗannan mutane masu madafan ikon nan, ko suna kai ko ba sa kai, to a dinga biyan bashi.
Wa kake bin bashi wanda watakil shugaba ne ko kuma mai neman zama shugaba?
Ai kiran da nake shine ni fa zuwa ne in zama na yi tini ga cewa wannan bashi da ake bi, kaga har da motar kai gawa asibiti, wadda a cikin sababbin asibitocin nan da aka gina a jihar Kano ɗaya tana nan a wannan asibiti. Kaga ya kamata ce Allah nabi a dinga biya, domin mutane suna ganin kamar an biya, ba a biya ba.
Abin nufi waye alƙawarin da cika?
Ya alaji, ai ina kira ne ga waɗannan mutanen ko na kusa da su waɗanda suke jikin su, in sun ji wannan bayani to su tuna musu irin waɗannan mutanen, domin kar a zo mai dukiya ko mai kadara ya waiwayi kayansa kuma babu. To kaga duk irin wannan ya kamata ce a biya bashin, saboda kada wanda yake da haƙƙin nan nasa ya kai mutum ko kotu kuma a zo a ji kunya. Shi yasa muka zo mai kira dai mahukunta wanda suke kai ko suna kai ko ba sa kai, da Allah ko wanda suke jikin su in sun ji to su taimaka su gaggauta su sanan masa, domin a yi maza a biya bashi, saboda kan mutumin nan bai kayansa kuma a zo babu.
Har yanzu riga kake ɗinka mara wuya, wani sai ce har yanzu ba a ji tartibin ina saƙon kai da
sa. Tabbatar ma da cewa wanda ake abin nan dan shi ya gane, kuma ko wanda suke kusa da shi sun fahimta.
Amma yaushe alƙawarin?
Ayya alaji, ana gaya maka cewa ko suna kai ko ba sa kai, ko kayi gwamna ko kana sanata ko ka
Sunusi a wuci Gwammaja na furta hakan ne a gabar da shi kuwa Hassan Tagwaye Gabari ke godiya ga shugaban karamar hukumar Gwale bisa wani aikin hanya da zai aiwatar musu a yankin Kuyan.
Muna godiya da mai girma shugaban karamar hukumar Gwale Kala Ishaf Isu game da wannan aiki da aka tabbatar mana na Kuyan layout, na game da yanka wannan waje da aka fidda tasawirar waje, wannan duk mutanen unguwa suna godiya, suna son barka, suna yi wa gwamnatin jihar Kano addu'a game da wannan ci gaba da aka kawo wa unguwa. Kuma muna godiya da Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam, kuma muna godiya da gwamna mai jiran rantsuwa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da ya ɗauko jajirtacce, ya ɗauko ƙwarya ya ɗora ta a gurbinta, Architect Suleiman Abdulwahab MD na KNUPDA, mutumin Allah wannan ya ba mu gudunmawa 100%, ya hana kansa kaiwa da kawowa. To shi isa muke roƙon duk abin da ike yi a jihar Kano gaba ɗaya, bawan Allah nan ya hana kansa saka, kuma ya nuna mana shi ɗa ne. Kuma mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ka ɗauko wannan mutumi Architect Suleiman Abdulwahab, jajirtacce, masoyin Allah, masoyin manzon Allah, mai ƙaunar ci gaban jihar Kano gaba ɗaya. To muna godiya da wannan abin da kai, shi isa muke roƙo da gwamna mai jiran gado Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ka sa ƙwarya a gurbin ta kayi mai yiwuwa Architect Suleiman Abdulwahab MD na KNUPDA a dawo da shi, a faɗaɗa ma kujerarsa, wannan inda hali ma ana rantsar da kai a ce ya ɗora akan ina isa.
Hassan Tagwaye Gabari kenan, wanda a ƙaramar hukumar Kumbotso kuwa SSA Ado Yalo Mai TV aka jona wasu jawabai yayin ƙaddamar da wani gangami na ɗan takarar majalisar jiha Honorable Sagira Abdulkadir Fanshekara.
A madadin kwamitin yaɗa labarai da ci gaban al'umma na ƙaramar hukumar Kumbotso, muka zo wannan babban mazaɓa mai tarihi, mazaɓar Fanshekara, mazaɓar ɗan takarar majalisar dokokin jihar Kano, wanda ba take Abdulkadir Fanshekara. Kamar yadda magani tun kama daga hanyoyin shigowa wannan gari, magadandazan mata da matasa, ɗalibai, ma'aikata, manoma, 'yan kasuwa da 'yan jam'iyya da al'ummar gari ana jiran dakon shigowa wannan babban kwamiti na labarai ci gaban al'umma domin mu halarci wannan gayyata da al'ummar wanda mazaɓa ta Shekara suka yi mana. Mazaɓa ce wacce muke kasancewa idan an zo zaɓen mai girma da Nasiru Yusuf Gawuna da kuma da Mutala Garo da Sagiru Shekara, ku za ku fara kawo akwati. Kamar da aka sani cewar Kumbotso muna fuskantar ƙalubale shekaru dama wajen mika kudirce-kudirce da koke-koken al'ummar karamar hukumar Kumbotso a bisa dokokin jihar Kano. To wannan karan dumama kujera a majalisar dokokin jihar Kano ya kare. Idan kuka zaɓi wani Sagir Abdulkadir Shekara a matsayin ɗan majalisar dokokin jihar Kano, zai miƙe a majalisa ya daki tebur, ya yi turanci, ya kawo kudiri, ya karɓo ayyukan raye ƙasa da gwamnatin jihar Kano a kawo. Daga wannan karan an je ya tura ɗan kurma. Mutanen Kumbotso, kamar yadda kuka tara taro sisi ko ta Sagir Abdulkadir Shekara fom domin ya taka majalisar dokokin jihar Kano, to muna tabbatar da cewar mutanen na Kumbotso, talakawanka, manoma, 'yan kasuwa, ɗalibai, mata, waɗanda ka sama wa madafun iko su ne suka yi alkawarin cewa ƙarfe 12 na rana Ci zaɓe.
Kammala jawabin Ado Yelo mai TV ke da wuya, sai shi ma Alhaji Haruna mai nama zawa ciki ya yi nasa jawabin.
Munewa wannan 'yan kwamitin yaɗa labarai ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Gwazaye murna da kuma barka da zuwa wannan mazaɓa ta mai albarka ta ƙaramar hukumar Kumbotso da Honorable Ado Yelo mai TV sakataren sa. Ba dan komai ba, ɗan da gwamna mun gayyato su ne domin su zo su ga zahiri na al'umma dandazo waɗanda suke dakon zuwan su, domin idan akwai wani ɗa da imo ruwan da rabin gida alƙarfin shekara bai kai imu ba. To don haka mun yi alƙawari in Allah ya so ya yarda wannan karan mazaɓar shekara ita ce mazaɓa ta farko a ƙaramar hukumar Kumbotso wanda za ta ƙara kawo wa gwamnan jihar Kano akwatinsa kaf. Mun ci zaɓe, mun gaba mu da sunan. Kuma ina so in wannan 'yan kwamiti albishir, ku je ku gaya gwamnan jihar Kano Allah ya so ya yarda 12 na rana mun kawo akwatin ƙaramar hukumar Kumbotso. Baya duba da yanayi a baya mun zaɓi wani wakili wanda ba mu san halinsa ba, a ɗan kurma ne, kuma an tura shi. Abin takaici shi ne idan an ce Kumbotso sai a ce sai ɗan kurma, idan an ce Kumbotso sai a ce ɗan kurma. To wannan karan za mu tura wanda zai iya turanci, zai iya kare martabar mu, zai iya kare al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso. Kun shaida za ku zaɓe shi.
Alhaji Haruna mai nama zawa ciki kenan, guda cikin jigajigan APC ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda daga yankin Bunkura kuwa matashi Balaraba Ozil ne ke cewa tana baya fa shine roƙo dangane da ɗan majalisar jiha na wannan yanki Honorable Muhammad Uba Mai Shanu.
Har kullum muna jin haushin barin Muhammad Uba Mai Shanu kan wannan ragama da yace da kansa baya buƙatar cewa zai koma majalisar. Mun yi iya iyawan mu da masu watsaki sun iya iyawarsu akan Muhammad Uba Mai Shanu kai koma wannan guri na majalisar jiha. Allah bai yi ba, ya ce shi baya so, ya haƙura, ya bar, ya dangana ta ga magajinsa Alhaji Ubashi. To da haka hakan muna farin ciki tunda zaɓi ne nasa wannan ya yadda, kuma jagoran APC na ƙaramar hukumar Bunkure ya yadda, Abdul Umar na Daba cewa na ƙaramar hukumar Bunkure ya yadda, to shauran jagorori irin su Dr. Mariya Bunkure su shauran su gaba ɗaya sun amince, kuma mu ma mu biya mun amince. Amma har kullum muna faɗa jama'a ƙashin gadon bayan Bunkure na harkar tallafa al'umma to dama mu shi ya rage mana, kuma sai yanzu Abdul Umar na Daba da isa mu muke ganin zai dora daga inda ya tsaya. To yau ma gashi abu ta fa tabbata, abu ya zama janu, za a fara kaddamar da empowerment mai yawa a wannan karamar hukumar tamu ta Bunkure, da shi Muhammad Uba Mai Shanu da shi Abdul Umar na Dabo sun haɗa kai sun ware maƙudan kuɗi za su taimaka al'umma, za a biya manoma taki, za a biya 'yan kasuwa kuɗaɗe, wanda za a kaddamar ranar Laraban nan mai zuwa da yardar Allah za a yi wannan taro. Kuma na ga duk wani ɗan mazaɓaɓɓun ko nake guda 10 nan, duk wanda aka ya ji shi a ciki ya gode wa Allah, wannan ma bai ji shi ba ya gode wa Allah, dan an ɗauko mataki mataki, sati 2 nan masu zuwa za a ƙara yin wani, haka za a ƙara yin wani, haka za a ƙara yin wani, domin an kwanta bakin azihu, an kwanta rigiza, komai yanzu za a dinga yin sa ai akai akai da yardar Allah. Kuma wannan abu ne muna yin sa saboda abin da al'umma da suka shiga wannan rashin empowerment, to wannan kan an zo a tattara shi a jere a jere har sai an ce an gaji da yardar Allah. Da haka muna nan muna ta ƙoƙarin cewar al'umma su yi haƙuri, wanda ya samu wannan karan to zuwa gaba shi ma ya haƙura za a bai wani, haka za a yi.
Ba wai ga iya Balaraba Ozil ba, shi ma dai Usama Suleiman Sabuwar Ƙaura cewa yake babu abin da za su ce dangane da wakilcin ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, domin kuwa a cewarsa ayyukan Honorable Kabiru Alhassan Rurum ya mamaye waɗancan yankuna.
Ina godiya da Allah subhanahu wata'ala da kuma Turakin Rano dangane da aikace-aikace da yake mana na ci gaban gari gaba ɗaya. Matakin farko a Sabuwar Ƙaura ya gina mana masallaci kamsu salawat. Na biyunsa ya yi mana islamiyya a garin Amoja. Na ukunsa ya gina mana secondary, ya gyara mana azuzuwan makaranta na firamare daga aji 1 zuwa aji 3. Sannan ya yi mana upchair, tunda duk gaba ke da kwata-kwata a Sabon Ƙaura in banda zuwan Turakin Rano kwata-kwata ba a taɓa mana wannan aikace-aikace na alkhairi ba. Ga kuma na biyar, uwa uba titi. Dan ni tunda nake ban taɓa ganin mutum mai kishi da son ci gaban al'umma da son ci gaban yankinsa da kishin yankinsa ba kamar Turakin Rano ba. Gaba ɗaya al'umma gaba ɗaya. Tunda aka fara siyasa ta da demokuraɗiyya ban taɓa samun mutum mai kishi mai son al'umma kamar Turakin Rano ba. Da farko muna ƙara godiya 100%. Insha Allah ranar zaɓe za mu fito 100 bisa za mu zaɓi jam'iyyar NNPP sak daga sama har ƙasa. Sannan kuma muka zaɓa za mu raka har tsohon gari. In muka tafi tsohon gari za mu tafi har local government, ranar local government. In muka jira local government sai mun tsaya an ƙirga ƙuri'un dalla dalla, mun tabbatar ga abin da muka zaɓa, an bayyana sakamakon zaɓe, sannan za mu yi hannu.
Usama Suleiman Sabuwar Ƙaurar Garba kenan a jam'iyyar NNPP. Kuma gabanin mu bar yankin na Kano ta Kudu, an jiyo Isa Iwere, wakilin ƙungiyar Amana Waraka Riga, na wasu jawabai yayin mika gudunmawar bana ga ɗan takarar sanatan yankin na jam'iyyar NNPP, Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila.
Gaskiya mun yi farin ciki sosai, mun kawo samfurin banoni da ƙungiyar take bugawa, muka kawo Honorable Kawu Sumaila saboda muna matuƙar murna da kasancewarsa ɗan takarar wannan jam'iyya mai albarka, kuma muna addu'ar Allah Ubangiji ya tabbatar masa da wannan kujera, ba don komai ba saboda irin taimakon da yake bawa talakawa da kuma ɗaukan nauyinsu da kula da lafiyarsu da kuma tsaronsu da komai da dukiyoyinsu. To wannan abin shi ya ja hankalinmu, muke ganin mu Fulani mun samu inda zamu fake mu ji inuwa kuma mu ji sanyi, domin babu wani ɗan takarar da yake tankarsa a Najeriya ma gaba ɗaya. A babban tunanin mu, iya binciken mu kenan. Wannan yasa mu ƙungiyar Fulani muka haɗa kanmu na Kano ta Kudu, muka ga ba mu da mafita in ba mu bi Honorable Kawu Sumaila.
Kammala jawabin Isa Uwere ke da wuya, sai Honorable Abdulrahman Kawu Sumailan ya nasa jawabin.
'Yan uwanmu Fulani a ƙananan hukumomi 16 ne suka haɗa kansu suka yi ƙungiya suka kira ta Amana Ruga Organization, wato yadda suke ƙoƙari su shigo da 'yan uwa Fulani cikin wannan harkar. Ba za mu samu ci gaba a cikin harkokin rayuwa ba sai kowa yana da ta cewa a cikin harkar tafi da wakilci da shugabanci. Mun yi farin ciki da wannan ƙungiya tasu, mun karɓe su, mun yi godiya, kuma su suka ɗau nauyin kansu yadda suka gama tsare-tsaren su ma suka gama zaga local government 16 suka zo suka same ni. Duk da mutane sun tagayo mun wani organization, Ruga Organization, yana zagayawa. Yanzu kaga yadda suka kawo mana sticker sticker da bana da fastoci da suka yi a gurare kuma suka yi tarabawa. Muna godiya ƙwarai da gaske, kuma insha Allah idan mun samu nasara, yana ɗaya daga cikin kalubalen da ke tunkarar mu, wato abin da bature yake ce mai exclusion, warewa, ka ware wasu ka ce ba za ka yi gwamnati da su ba. Suna da wayo, suna da hankali, suna da hikima. An ce ba za a yi tare da su ba, dole su ma su fara tunanin to ya za su yi su tabbatar akwai su. Wannan shine abin da ke faruwa a yanzu. In Allah ya so ya yarda mun samu nasara, za mu shigo da tsare-tsare wanda komai za a yi tare da su. Na gode ƙwarai da
Ɗan takarar sanatan yankin Kano ta Kudu kenan a jam'iyyar NNPP, Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila. A ƙaramar hukumar Tarauni kuwa, Musa Otanse aka jiyo na nuna jin daɗin sajin kaɗan bayan karɓar magani haɗi da ganin likita kyauta wanda ɗan takarar majalisar tarayya na wannan yanki, Honorable Muktar Umar Yarima, ya ɗauki nauyi.
Na zo karɓar magani da test na malaria, yanayin cututtukan da suke damun mu, malaria, typhoid da sauransu. Gaskiya an yi tsari mai kyau na zuwa a ga likita, a yi test, sannan a zo a bada magani a ansa, ba rigima ba hargajiya, ana karɓar magani a ruwan sanyi da alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. NNPP ta kafa shugabancin Najeriya, sai ta kafa na Kano State, sai ta kafa na majalisar tarayya, na majalisar jiha. Saboda wannan tsarin da aka yi shine na taimaka al'umma kai da kai. Ga talauci ya ishe mu, muna roƙon Allah ya ba mu Tari Umar Yarima kujerar nan tare.
Musa Otansa kenan daga ƙaramar hukumar Tarauni. To amma hakan na faruwa a gabar da jam'iyyar littafi ta ADP ke ci gaba da nata yunkurin, musamman da a wannan rana Abubakar Bararo Sharaɗa ya shigo da fayyace nagartar Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗan a batun takarar gwamnan Kano.
Muna nan akan haskawa al'umma matashi na matasa Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa a domin wannan ƙuduri da ya ɗauko na gyaran jihar Kano, muke haskawa al'umma su riga a zaɓi wannan bawan Allah domin a kai da gaci.
Nagarta wadda za a faɗa wa al'umma cewar gashi shi Sha'aban Sharaɗan yana da ita, watakila wannan zai bayu ga waiwayowa ga al'ummar cewar shine wanda ya kamata ce sun zaɓa.
Ai duk ba wannan ba abba, shi Sha'aban da kake gani ruwan Jakara ne shi, in baka sha shi abin ni baka sha shi a ƙauye. Gurin maɗa ne shi, ko ina ka kewaya al'ummar jihar Kano shaida ne Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ba iya ƙaramar hukumar birni ya tsaya a iya ayyukansa ba. Gaba ɗaya shaurar akwai ragowar mazaɓu da local government ɗin da ba nasa ba ma shiga ike duk wanda Allah ya bawa abin alkhairi a basu, ba laifi ne ba abin
Me misali a cikin wannan maganganun da kake faɗa?
Akwai abubuwa da dama, ka gane, mu fa ba wanda wai za mu riga mu zo muna wani bai bubbuɗe abubuwa bane, dan shi ma baya son irin abubuwa.
Buɗawar ba ita bace za ta jawo muku nasara na ganin cewar kun yi nasara ga abin da kuke da buƙata.
Duk abin da muke da buƙata da kake gani a gurin al'ummar Kano su sun sani. A yayin da muka riga muka ɗauko wannan ƙuduri na gyaran jihar Kano gaba ɗayanta, su sun san Farfana Rabul Sha'aban Ibrahim Sharaɗa su sun san irin nagartar da ike da ita. A nan ma nake son in gode wa mutanen da suka riga suka je Mokibi, sun riga sun ji daɗi, sun sha ruwa, an riga an yi taro lafiya, an gama lafiya. Alhamdulillah, Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya ne wa duk mutanen da suka je Mokibi fatan alkhairi da fatan kowa ya je gida lafiya. Ta'aziyya sannan da zan yi a ƙarshe ta Honorable Rabi'u babarsa da Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya mata rasuwa, Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kai rahama ga kabarin hajiya.
Abubakar Bararo Sharaɗa kenan daga jam'iyyar ADP. Kuma gabanin mu sallama a madadin wannan teburi, muna taya murna ga Abdullahi Gwazaye bisa rabauta da mukamin mai taimakawa gwamna na musamman. Haka kuma wannan teburi na mika ta'aziyarsa ga ma'abocin wannan shiri babban Alhaji Sagagi bisa rasuwar yayansa Abdulmalik Shagogo, da fatan Allah ya ji kansa ya masa rahama. Wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai, Ahmad Rabiu Ja'in da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.